Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin Bayahude. Mutum ya ga Bayahude ko suna mu'amala na maganganu ko suna ayyuka ko ya sa Bayahudan aiki ko Bayahudan ya sa shi aiki. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa cikin littafinsa Ta'dilu, mujalladi na farko, shafi na 378, a harful ya'i, ga abin da yake faɗa. Yake cewa shi duk wanda ya ga Bayahude a cikin mafarki to maƙiyi ne ya gani. Matuƙar ba shi ma ɗin wanda ya mafarkin Bayahude ba ne. In dai musulmi ne ya ga Bayahude, to lallai maƙiyinsa ne ya gani. Shi wannan Bayahudan da ya gani a mafarki matashi ne ko tsoho ne, duka dai maƙiyi ne. Duka dai maƙiyi ne. Kamar yadda ya zo a cikin Suratu Ma'ida aya ta 82, wadda Allah maɗaukin sarki la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda. Su Karmani, su Daniyalu, su Jafar Sadiki, su Muhammadu bin Sirina, su Muhammadu bin Shahina, su Abdulgani Annabulsi, su Abu Sa'id, su Ibn Shahina, duka abinda suke dogaro da wannan ayan inda Allah yake cewa wallahi za ka samu mafi tsananin gaba ga musulmi daga cikin mutane su ne wanda suka watan daga cikin wanda suka imani da Allah su ne Yahudu. Yahudu in dai ka yi imani da Allah to ba wanda yake gaba da kai sama da Yahudu. Saboda haka faɗa wannan Allah maɗaukin sarki da ya faɗa wannan magana shine suke fassarawa da cewa idan mutum ya ga Bayahude to maƙiyansa ya gani. Duk wanda ya ga yana aiki da Bayahude ko abokin Bayahude, duka dai maƙiyansa ne ya gani. Kuma mai yiwuwa idan mutum ya ga ya juya ya zama Bayahude zai ƙi gaskiya domin cika burinsa na duniya, wallahu a'lam.